Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Muqarraru Tauhid. Za mu tashi daga inda malam yake cewa ma'rifatun din, mutum ya san addininsa. Ko yawa mun karatunmu na baya mun karanta ma'rifatun nabi, mutum ya san annabinsa. To yau kuma ma'rifatun din, mutum ya san addininsa. Kaga da yawa daga cikin musulmai ba su san addininsu ba. Shi za suka ce za su taimaka ma addini ma sai ga barna suke kawowa, in dai ba wai da kuɗin su ko abin da ya kama da haka ba. Su'al tambayi, idza qila laka ma dinuka, idan aka ce maka menene addininka, jawab ansa, fa qul diniyal islam, ka ce addini na shine musulunci. Wa aslu din, asalin addini, wa qa'idatuhu, da ka'idarsa, amrani, abubuwa ne guda biyu, mutum ya ji su da kyau. Al'awwal, na farko, al'amru bi ibadatillah, musulunci ya yi umarni a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, yawwa, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa da'awatu ilaihi, sannan kuma a kira mutane zuwa gare shi. Wa tahbibu fihi, da kuma so a cikin addini, mutum ya zama yana son addini. Wa takfiru man taraka, mutum ya kafurta duk wani wanda ya bar addini. Ba wani magana daga kafa a ce wane ne wane ne, a'a, ai duk abun ne guda ɗaya, su ma addini suke yi kaza kaza, ai Allah ma ce lakum dinukum waliya din, ko a'a, duk wani wanda ba musulunci ba yake yi ba, to ba ce dai ka zage shi ba, amma ba ce ka zage abin da yake bauta ma, amma dai kafiri ne ko ma menene, kada kira su da kafirai, kira su da abokan zama. To ba ma abokan zama ba, ko abokan kwanciya ne aka kira su, sannan nan aka sunan su kafirai ne. Allah ya kira su kafirai, kaga ce wasu abokan zama, abokan zaman me? Kafirai ne, Allah ne ya faɗa, ko ba haka ba ne? Yawa, duk wani wanda ba ma abun nan ba ne, musulmin ma wanda yake sallan ma, idan abu yana abubuwa wani abu na kafirci, kafiri ne, ko ba haka ba ne? Inda munafikai wanda suka mutanen da suka ansi a karɓi musulunci a wajen manzon Allah da suka yi abun da ba daidai ba, mai Allah ya ce la ta'tabiru qad kafartu ba da imani, kar ma ku yi wani kawo wani hanzari, wani uzuri, kawai kun kafirce bayan dama kun yi imani. Ka gani, wanda ya karɓi musulunci a wajen manzon Allah ya kafirce ba, to ina ga wanda an kira shi da kafiri saboda ya yi wani abu, ina ga wanda ma aka ce bai taɓa an san musuluncin ba gaba ɗaya, sai ce a'a, ai ko dai a kira su Christian ko abokan zama ko wane ne ko wane, to ko ma da me a kira su, sunan su dai kafirai ne. Wasani, sai dai ba ce mutum ya cutar da su ba. Yawwa, wasani, na biyu kuma, al-inzaru an shirki, a yi gargaɗi game da shirka, shine haɗa fi ibadatillah, wajen bauta ma Allah subhanahu wataala. Lallai ana son duk inda da'awa ake so ta ci gaba, to lallai ya zama to ana yi magana akan shirka, saboda shirka in ko tana lalata abubuwa da yawa, tana kawo bala'i. Ko kaga Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn, wanda suka yi imani ba su haɗa imani su da shirka, kamar inda manzo Allah ya fassara, ulaika lahumul amn, wannan su ne wanda suke da aminci a duniya da lahira. To don haka abubuwan da ake fama da su a garuruwa na musulmi, tashe tashen hankula da sauransu, sababin da dalilin duka dai daga shirka ne duka. Wa taglizu fi zalika, da kuma a kaurar magana a cikin game da shirka. Wal mu'adatu fi, sannan kuma a yi gaba, a yi kiyayya a cikin wannan shirka. Ma'ana wanda yake yi, to lalle kar mutum ya zama yana yin shirka dumu dumu, kai kuma kana soyayya tare da shi, a yi gaba a cikinsa. Sai dai kawai Allah ba ce ka cutar da shi ba, ba a ce ka zage shi ba ko ka ci mutuncinsa ba. Yawwa, amma shirkan dai a yi magana a kanta. Wa takfiru man fa'ala, sannan kuma a kafurta duk wani wanda ya aikata shirka. Wal islam mabniyu ala khamsati arkan, musulunci an gina shi akan abu a rukunai guda biyar. Abu na farko, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma manzon Allah annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sannan aqimis sala, yawwa, iqamis sala, sai da sallah, ita'iz zakka, ba da zakka, sawmu Ramadan, azumin Ramadan, hajji Baitullahi al-haram, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, ma al-istita'a, tare da iko. Wa dalilu shahadati an la ilaha illallah qawlu ta'ala, dalili shine inda Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu, Allah ya shaida cewa lalle babu bauta da gaskiya sai shi, ko huwa shi ya ya wa illa huwa, sai da shi, wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, sai malamai su ma sun shaida, jahilai kuma to Allah da ya sani, malamai da ɗaliban ilimi duk su ma sun shaida. Amma wanda ba su da wannan, wasu suka ce ko sun ce dama shaida ba ta yi ba. Saboda menene? Inda shaidan ta yi da Allah ya bayyana, sai ya ce har ma da jahilan ma. Ulul ilmi qa'iman bil qist, Allah tsaye ne yake da adalci. Da aka ce tsayuwa, ba wai tsayuwa na opposite na zama ba, a'a, wajen gudanar da abubuwa ake nufi, gudanar da al'amarin duniya. La ilaha illa huwa, babu bauta da gaskiya sai shi.
Al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima ne ta yanda yake aje komai inda ya dace. To nan kuma insha Allah ya kamata mu tsaya, sai mu tashi daga dalilu anna Muhammadu rasulullah ko wa dalilu.